Masallacin Juma'a aka ba wa filin, ba kuma ba shi aka yi ba. Kiransa aka yi aka ce ga fom ka cike, za mu baka fili. Malam bawan Allah ya yi addu'a, aka cike masa fom, za a ba shi. Zuwa yau malam bai ga allocation letter ba. Zuwa yau da nake muku wannan magana, shi ya sani, zuwa yau bai ga wannan takardar an ba shi wannan fili ba. Amma ga shi an buɗe fayil da sunansa, shine mai mallakar wannan guri. Kuma an ce za a yi filin wasa wanda yake na zamani, ɗakuna na motsa jiki. In ba ka son na gudu, ka zo ka hau wannan guri ka motsa jiki. Kuma babu wata hukuma da take ita za ta ba da wannan fili sai hukumar raya birane ta KNUPDA. Kuma wanda zai sa hannu ko wanda ya sa hannu ya ce ya ba da gurin, sirikin wanda ya rantsuwa da Alkur'ani ne, ya ce ba sai zai son zuciya ba. Ɗan matarsa ne, mijin matarsa ne. Saboda haka shi ya sa shi aka tura wa fayil, ka ba mu shawara ko mu ba da wannan guri ko kar mu bayar, a matsayinka na manajin darakta na wannan hukuma. Kuma shi ya rubuta a maimakon gwamnati ya ce wannan guri mun ba da shi a yi aiki. Aka ce to malam liman kai aka bawa. Daga baya aka zo aka rubuta wata takarda ta yarjejeniya, aka ce malam liman ne ya rubuta. Wannan fa ya shafe ku fa. Malam liman shi ya rubuta takardar, wannan fili da aka bashi ya sayar wa wani. Saboda haka daga yau duk wannan abin da za a yi a wannan guri kada a ƙara sa sunansa, ga sunan da suka yarjejeniya ya sayar, shi ne yanzu dai dinga harka da kai. Ku ba mu shawara, me ya kamata mu mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano abinsu, mu kare martabar wannan liman wanda yake ɗan uwanku ne, ko mu tozarta shi? Idan muka shiru mun tozarta shi ko ba mu tozarta shi ba? Idan muka shiru, wannan Alkur'ani da muka yi rantsuwa da shi, mun karya alkawarinmu ko ba mu karya ba? Tun da na gaya muku na miliyan 21 ne. Kuma wannan shi manajin daraktan kamfaninsa shi yake wannan harka, kuma wannan ownership ɗin na ƙarshen na ɗan mai dukan ne. To shin ku ne iyayen ma addini,